Sannan ana ba da misali dangane da me? Ana ba da misali dangane da wannan, dangane da Fir'auna. Gwamnatin Fir'auna kowa ya san ita ce mafi ja'irar gwamnati a tarihin duniya, domin Fir'auna shine ya ce ana rabbukumul a'la, ya ce hazil anharu tajri min tahti, ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Ya yi ƙwaƙƙoluwar jabbaranci da kafirci, ya yi duk abin da ya kamata a ce ya yi na kafirci, wanda ana buga misali ga duk in wani azzalimi jabbarin shugaba, sai a ga buga misali da shi a ce kai wannan mutumin kamar Fir'auna. Wato ya kai ƙwaƙƙoluwar da ake buga misali da shi dangane da kafirci, amma a cikinsa akwai ɗan majalisarsa. Allah ya ce wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna, wani mutum mumini daga cikin ali fir'auna ya ce a taqatuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, yanzu ku kashe mutum? Yana musu nasiha. Wannan abin da zai nuna mana shi wannan mutumin ba ƙaramin mutum ba ne ba, ba mabiyi ba ne ba, domin wanda za a zauna da shi a yi mitin ana so a kashe wani, ko shakka babu wannan ɗan majalisa ne babba a cikin gwamnatin Fir'auna. Amma Allah Maɗaukakin Sarki bai ce tsarin da ya shiga na gwamnatin Fir'auna na kafirci ne ba, shi ma kafiri ne. Bai ce daurin da yake bayarwa ba, har ya ba da daurinsa na musulmi yana cewa yanzu za ku kashe mutum dan ya ce Allah ne ubangijinsa. To kaga wannan ya nuna mana ya shiga wani tsari, tsarin da ba na musulunci ba, tsarin da na addini ba, amma abin mamaki kuma ya samu karɓuwar cewar shi mumini ne a wajen Allah. Ashe duk wanda zai zo ya mana farfaganda, ya yaƙi tunaninmu, ya yaƙi kwakwalenmu da cewa shiga wani tsari wanda ba na addini ba kafirci ne, a ƙaurace mishi, wannan dalilan da muka kawo ko shakka babu sun mishi raddi. Mun tabbatar da cewa tsarin gwamnatin Fir'auna da tsarin gwamnatin addini ba addini ba ne ba, ba tsarin da aka gina akan addini ba ne ba, ba tsarin da aka gina akan musulunci ba. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya kira shi musulmi, ya ce wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna. Wannan yake nuna cewa ashe shiga wani tsari, dan yanzu ni na shiga tsarin siyasa ta demokaradiyya a Najeriya ko a Nijar ko a Senegal ko a wani waje, na shiga cikin tsarin, na gabatar da wani abu na tsari, wannan baya nuna a ce kafiri ne ni ko a ce na mutum na musulunci. Sai dai dole musulmi duk wani tsari da ya shiga, ko larura ce ta sa ya shiga tsari, ad-daruratu tuqaddar bi qadariha, darura ana kaddara ta da kaddarawarta. Wato mutum ba zai miƙe kafa ba ya kuma gani ya shiga ya rinka gani ko komai zai iya aikatawa, zai iya yin komai, zai iya faɗar komai. A'a, wajibi ne kuma mutum ya yi taka tsantsan wajen shiga, ya san cewa addinin musulunci ɗin nan addini ne da ya zo da cikakken kowane umarni a cikinsa, kowane hani da umarni da duk wani koyarwa da tarbiyya addinin musulunci ya zo da shi. Shi yasa kamar yadda na faɗa, idan musulmi ya shiga wannan tsarin to ya san cewa shi mai manufa ne, ya san daga ina yake kuma ina zaya, ya tabbatar da sanin cewa a matsayinsa na musulmi dan ya shiga wani tsari wanda tsarin ba addini ba ne ba, wannan bai samu lasisi ba ko bai samu wani umarni ba ne saɓa wa koyarwa Allah da abin da shari'a ta ce a yi. Dole ne a matsayinka na musulmi, ko da kana demokaradiyya, kana ɗan siyasa, to a ga siyasar ka ta sha bamban da wanda ba musulmi ba, a ga siyasar ka siyasa ce ta adalci. Shi yasa da yawa daga cikin malamai suke cewa, Ibn al-Qayyim yake cewa siyasar musulunci, hukuncin musulunci, ya ce shine adalci. Duk inda kaga adalci da sanin ya kamata da mutunci, ya ce fa samma shar'ullah, to nan shari'ar Allah take. Duk inda kaga zalunci da keta da rashin mutunci da barna, ya ce wannan ba shari'ar Allah ba ne ba, ko da an kira abin shari'ar Allah. Ashe kaga a matsayinmu na musulmi, in na shiga cikin demokaradiyya a yau, abin da yake bayuwa a gare ni in tabbatar da farko cewa tsarin Allah da tsarin musulunci shine wanda ya fi cancanta a ce mutum ya bi. Domin me? Allah Maɗaukakin Sarki a matsayina na musulmi ya umarce ni in shiga musulunci ga baki ɗaya. Domin haka ya ce ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaitan. Ya ku wa'anda kuka yi imani, ku shiga musulunci kafa, ai udkhulu fil islami jami'an, ku shiga cikin musulunci gabaki ɗayanku, kada ku rarraba, kada ku yi saɓani, wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi hanyoyin shaitan.
A matsayina na musulmi, ina musulmi, a aƙida ta musulmi ne, a ibada ta musulmi ne, a kasuwanci na musulmi ne, a siyasa ta musulmi ne, a komai da komai musulmi ne ni. Kaga kenan sai in shiga cikin musulunci da wani me da kyakkyawan fatan cewa ni na shigo ina da aƙida, na shigo ina da umarni, ina da tarbiyya. Addinin na musulunci ya hana ƙarya, ya hana ni yaudara, ya hana ni zalunci, ya hana ni yarfe, ya hana ni cin mutuncin mutane, ya hana ni tsafi, ya hana ni bin bokaye da 'yan duba, ya hana ni cin haram, ya hana ni zulɗe da namima da haɗa gulma da kitimurmura. Duk musulunci ya ce wannan kaba'ir ne. To don haka dan ina ɗan siyasa ba zan yi ba. Ashe ni ba zan ruɗu ba cewa rukunan siyasa, in mutum yana son ya zama ɗan siyasa sai ya zama makaryaci, sai ya zama mai yaudari, sai ya zama mai cin amana, sai ya zama menene, sai ya zama mai ƙarya, sai ya zama wannan duk zancen banza ne. Zan zama ɗan siyasa ban yi ƙarya ba, ban ci mutuncin mutane ba, ban yi yarfa ba, ban yi ha'inci ba, ban yaudari kowa ba, kuma in shiga addinin musulunci kyakkyawan shiga, kuma in samu tagomashi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine babban abin da musulmi ya kaɗa. Don haka masu 'yan siyasan mu, ko da musulunci ya yarda mana cewa mu shiga addinin musulunci, mu shiga siyasa ɗin nan kamar yadda ni ba da misalai, ba wai ya ƙyale mana mu shiga kuma irin yadda arna da waɗanda ba su da hikima suke shiga, wai kawai mu je mu shiga. Ba zai yiwu ba. Wannan ko shakka babu, idan muka ce za mu yi haka mun saba ma addinin Allah. Idan muka ce za mu yi haka ba mu shiga sunanmu na musulmi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.